Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Mutane na ta murna da tsalle sanadiyyar Barau I Jibrin Maliya ya samu nasarar lashe wannan kujera ta mataimakin ɗan majalisar dattijai ta Najeriya. Lallai babu shakka Barau I Jibrin Maliya za mu iya kiransa da mai sa'a, haka zalika mai farin gida. Duba da yanayin yadda Barau I Jibrin Maliya yanzu haka ya haɗa mukamai biyu waɗanda duk suka zama nashi mallakinsa. Wannan al'amari ya zama babban al'amari ta yadda Barau I Jibrin Maliya ɗin yake ta samun bunƙasa a tafiyar siyasarsa, musamman a nan jihar Kano, yayin da mutane suke mai fatan alkhairi kuma da son barka dalili da kuma duba da suke yi da irin yanayin ayyukan da Barau I Jibrin Maliyan yake yi, musamman ta yadda yake wakiltar Kano ta Arewa a nan jiha ta Kano kenan, wanda yake wakiltar sanatan Kano ta Arewa. Aka ga ayyukan da yawa ƙananan hukumomi, hakan ya kai ya kawo ga mutane sun fara son shi kuma sun fara santi da Barau I Jibrin Maliyan. Duba da yanayin yadda 'yan jam'iyyar APC a wannan jiha ta Kano ta yi masu gwatsan kyanwa, amma sai dai kujerar Barau I Jibrin Maliya ko kaɗan bata nuna girgidi ba ko kuma wani alamu na faɗuwa, duba da yanayin irin ayyukan da yawan mutane ba su butulce shi ba. Hakika an ce halin mutum jari ne, shine nan abin da ya kai Barau Jibrin ga samun wannan nasarori da yake ta samu yanzu haka. Duk da 'yan siyasa za su zama irin Barau Jibrin ai Maliya, to lalle babu shakka da an ji daɗi kuma an more kuma an wagargaje. Wannan magana ce daga bakin wani babban ɗan siyasa. To amma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jinya ake ciki akan wannan lamari, ku biyo mu da subscribers. Babban ɗan siyasa Barau I Jibrin Maliya yanzu haka ya samu nasara, kuma shi ma ya zama ɗaya daga cikin waɗanda za su faɗa a ji a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Duba da yanayin yadda aka naɗa shi mataimakin ɗan majalisar wakilai. Lallai babu shakka wannan abin farin ciki ne da murna, duba da yanayin yadda Barau I Jibrin Maliya ya kasance mai kishin al'umma, haka zalika da son al'umma, musamman ɓangarorin da yake wakilta a nan jihar Kano a matsayinsa na Sanata Barau Jibrin. Lallai babu shakka yanzu haka mun tabbatar da cewa Barau I Jibrin Maliya mukamai biyu gare shi a wannan jam'iyya ta APC. Sai dai fatan mu a nan wajen shine Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba shi wuyan ɗaukar wayannan mukamai nashi. Duba da yanayin yadda Barau I Jibrin Maliya ɗin ya fara takon shi a ɗaiɗaya, duba da yanayin yadda ya fara mulkin sa, wato dai a bisa gaskiya da kuma adalci da amana. Kamar yadda ake so idan aka zaɓi mutum ake so a ga aikin da ya yi, ake so a nuna a ga lalle babu shakka ya yi. To lalle babu shakka Barau I Jibrin Maliya za mu iya sako shi a mutum na farko wanda ya bawa ba da ci gaba a irin wajajen da aka naɗa shi inda yake jagoranta kuma yake mulka. Duba da yanayin irin jajircewar da Barau I Jibrin Maliya yake a lokacin mulkinsa, har ake tunanin cewa ko gwamna bai yi irin abin da Barau I Jibrin Maliyan yi ba. Duba da yanayin haka ne manyan shugabanni suka ga ya dace akan su naɗa shi wannan sabuwar kujera da aka bashi. Duba da yanayin jajircewa da kuma hazaƙa da kuma ƙwarewa akan aiki shine yake sa a kira mutum da Gagarabadau, kamar yadda su ma manyan 'yan siyasan suke kiran Barau I Jibrin Maliya kenan a ta ɓangaren nasu da Gagarabadau, duba da yanayin yadda yake yin ayyuka kuma ba tare da ya juya ya kalli me ake cewa da shi ba. Za dai mu iya cewa yana ayyukansa ne a tsafta ba tare da yanayin yadda yake nuna siyasa kamar yadda sauran mutane suke nuna siyasar ba. Lai babu shakka Barau I Jibrin Maliya ya kamata a jinjina mai, a cewar manya-manyan 'yan siyasar da suke alfahari da Barau Jibrin Maliyan. Shin masu sauraron mu na yau da kullum, masu bibiyar aikin Barau Jibrin Maliya, shin kuna amfanuwa da abin da Barau Jibrin yake kawowa? Kuna farin ciki a dangane da yanayin yadda ya samu wannan sabuwar kujera ko kuma a'a? Masu sauraron mu na yau da kullum, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu cikin wannan tasha ta mai inganci. Ita kaɗai ce wacce za ta ci gaba da kawo muku labarai waɗanda kuka san da su, waɗanda ma ba ku san da su ba ga baki ɗaya. In kun san da su, a daɗa ganar da ku yadda za ku gane yanayin yadda al'amarin yake. Ku ci.
Ci gaba da danna mana comment da liking ta yadda za mu saurari ra'ayoyinku.